Hukumomi da al'ummar jihar Sokoto da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya na cikin damuwa kan bullar wata ƙungiyar masu iƙirarin jihadi da ke gudanar da harkokinta a wasu ƙananan hukumomin jihar guda biyar. Mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Idris Muhammad Gobir, ne ya bayyana haka a yayin gabatar da wata makala a lokacin da ɗaliban kwalejin horon soji da ke Abuja suka kawo masa ziyara a jihar Sokoto. Mataimakin gwamnan ya shaida wa BBC cewa 'yan ƙungiyar da ake wa laƙabi da Lakurawa, waɗanda suke ɗauke da manyan makamai, suna yawo tare da yin wa'azi ga mazauna yankunan ƙananan hukumomin Tangaza da Gudu da Illela da Binji da kuma Silame. Wata majiya ta shaida wa BBC cewa 'yan ƙungiyar sun shiga yankunan ne na Sokoto daga ɓangaren yankin Sahel da ya ƙunshi ƙasashen Nijar, Mali, Mauritania, kuma mutane ne da suka ƙunshi ƙabilu daban-daban na yankin Sahel ɗin. Sukan yi wa'azi tare da yawa jama'a bayanin cewa su ba su tare da 'yan sanda da sojoji da ma duk wani jami'in gwamnati na siyasa, kuma ba su yarda da karatun boko ba. Majiyar ta ƙara da cewa mutanen waɗanda suke ɗauke da manyan makamai sukan yi wa mutane jawabi a cikin harsuna daban-daban. Bayanai sun nuna cewa idan mutanen suka yi wa'azi ko faɗakarwa, sukan fassara da Hausa, Fulatanci, Azbinanci, Tubanci, Barbanci har ma da Ingilishi. A kwanakin baya ma 'yan ƙungiyar sun yi arangama da jami'an tsaron Najeriya inda suka hallaka huɗu daga ciki. Kuma su ma 'yan ƙungiyar sun yi asarar mutanensu a lokacin. Masana harkokin tsaro a ciki da wajen Najeriya na ta kara kaina wajen baje kolin fahimtar su akan bayyanar sabuwar ƙungiyar da ma barazanar da ke ƙara tunkaro arewa maso yammacin Najeriya. Malam Nura Bodinga, ƙwararre ko masani mai sharhi akan al'amuran tsaro, ga tashi mahangar.
Wani gambiza ne na mayaka waɗanda suka fito daga irin waɗannan Sahel mahi yawancinsu, yanda suka hada da Mali, Burkina Faso har ma Mauritania. Matsala shine da suka zo su mafi yawancinsu su kuma wato mayaka ne wanda suke da alaka da jihadi da suke faɗa, kuma ana kyautata da suna da alaka da mamanyan ƙungiyoyin ta'addanci.
Shin ko waɗanne matakai ne ya dace gwamnatota su ɗauka domin magance wannan matsala?
Har yanzu tsakani da Allah ba mu gyara ba. Idan mutanen nan suka ce za su dawo, wannan ma akwai yiwuwar su samu nasara. So amma muna kira ne akan a gyara, kuma mutane su zama vigilant, duk da cewa gwamnati tana da laifin da ba ta hukuntawa, kuma duk da shi kuma ma shi ma talakan har da shi, because da shi ake karya ta, da shi ake zuwa ya ba da cin hashi ma ka ce ma jami'i da Allah malam nawa zan baka ka sake ni. To kaga ya nuna haɗin kai ne tsakanin gwamnati da al'umma, amma gwamnati za ta shiga gaba, dole dole gwamnati ta ɗauki leading role.
A gefe ɗaya kuwa, rundunar sojan Najeriya ta ayyana nasarorin da ta samu game da yaƙi da ta'addanci a Najeriya. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na tsaro, Manjo General Buba Edward, ya fitar a Abuja, ya bayyana cewa daga ranar 14 ga wannan wata da muke ciki, gwamnatin tarayya ta gyara ayyukan soji domin murƙushe 'yan ta'adda. Inda ya ƙara da cewa a cikin makon da ya gabata sojoji sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda 88 tare da kama mutane 228 da ke da hannu a ayyukan ta'addanci daban-daban. Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke nan Sokoto, mai sharhi, bincike da kuma bibiyar al'amuran yau da kullum, ya yi mana ƙarin haske akan ayyukan wannan ƙungiya da 'ya'yanta.
Watan jami'an tsaro su a kusan wajibi su gane da wace irin manufa suka fito, amma in ka duba tarihin su ko a Nijar, mutane ne waɗanda yake babu shakka suna wahal da makiyaya, kuma idan suka haɗu da makiyaya suna karɓe musu dabbobi, kuma wurare inda suka kiya suna kashe su. A Najeriya sun shigo da siffa ta addini. Dama ka san mu wannan ɓangare na arewacin Najeriya, wanda duk ya shigo da sha'ani na addini da tarihi irin wanda muke da shi da suwa, mutum ne mai iya samun karbuwa. Mutane ba su fai daɗewa su yi wani dogon nazari ba. In dai ka tafo, mutane na kallon ka ta abin da ya bayyana gare su. Don haka sun shigo da siffa ta addini, amma kuma in ka dubi ɗabi'unsu, ka kwantar da hankalinka da makamantansu, kana ganin sun saba ma fahimta addini irin wadda mun ka saba da ita. To saboda sun fito da siffa addini, sannan kuma sun fito da wasu siffofi inda suna biɗan matasa kuma suna kyautata ma matasa. To wannan abubuwa ya sa akwai sakaci, shi yasa suke samun karbuwa. Sakaci shine a gehuka irin wanda suke fi shigowa a arewacin Najeriya. Gefuka ne irin waɗanda lalle lalle ba su da ci gaba, babu tituna, babu kayan morewa, babu duk irin waɗannan abubuwa. To inda duk ka samu irin waɗannan wurare, duk wani bakon mutum ya taho zai iya samun karbuwa a irin waɗannan wurare.
Yanzu kam sai dai fatan alkhairi da tunanin kawar da waɗannan ɓata gari da ke ta'addabar wannan yanki na arewa maso yammacin Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulsamad Abubakar Kuka, Sashen Hausa na TCR daga Sokoto a Najeriya.